Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 71. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita ce kaɗai gwamnati a Najeriya wadda ta zo da ikirarin cewa da take cewa ita ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kuma kowa ya gane. Ya zuwa yanzu dai, in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle dukkan mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, kai mun ma hankalta kuma mun shiga taitayinmu. Insha Allahu, wannan fitowa mai taken sata da sunan jami'an tsaro masu gadin gidan gwamnatin jihar Katsina shine taken. Sata da sunan jami'an tsaro gaba ɗaya waɗanda suke aiki ko suka yi aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina. Kafin nan, ga saƙo wanda kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, sakataren gwamnati na jihar Katsina, Mustapha Inuwa, ga saƙon shiga shekara 60 da samun 'yancin Najeriya, wanda wani wai shi ɗan talaka ya zana masa. Saƙon da Turanci ne, amma fassararsa da Hausa gaskiya ta yi daidai da dukkan wannan darga da muke yi. Ga abin da ya ce: "Freedom is the most precious thing in every human life, in human's life. No one has a right to take it away. And we need to do everything to protect our society from cruelty and violence. Happy independence." Fassara: babu abin da ya kai 'yanci tasiri a rayuwar ɗan adam, kuma babu wanda ke da 'yancin ƙwace ma mutum 'yanci, babu wanda ke da wannan daman. Kuma ya kamata mutane su ɗauki dukkan wani mataki na kare kawunansu daga zalunci da cin zarafi da tashin hankali. Ina muku murnar shekara 60 da samun 'yancin kai. Gaskiya Mustapha Inuwa, wannan wallahi saƙon nan ya mini ni, kuma na tabbata yin mutane da yawa. In muka dawo, tun da dai ka tabbatar cewa babu abin da ya kai 'yanci daɗi da tasiri, na yadda da haka, kuma zan hau akan 'yanci na nima. Zan ci gaba da hawa akan 'yancin nan na wanda ka ce ba abin da ka shi tasiri, nima ina son wannan 'yancin. Na biyu, babu wanda ya isa ya ƙwace ma mutum wannan 'yanci. Ni ma ban yarda ka ƙwace man 'yancin nan ba, ko da za ka ɗauki marubuta su cika sammai da ƙasai su neman sharri da ƙazafi da ƙage, ba ku iya ƙwace man wannan 'yancin. Na riga na dunƙule shi, na sa shi a cikin jinina. Sannan ka ce wajibi ne dukkan mutane su ɗauki matakai na kare wannan 'yanci da kare mutuncinsu da kare kawunansu daga zalunci. Gaskiya wannan shawara ce mai kyau. In dai da gaske ne daga ƙwaƙwalwarka wannan abin ya fito, to ka yi tunani mai kyau dai a wannan zubin.
Za mu ci gaba ɗaukar matakai ƙwarara don mu hana ka da kai da tsirarin mutane cutanmu da zaluntanmu da ha'intanmu da sawa ana cin mutuncinmu da kuma sanadiyar rasa rayukan mazaje da mataye da 'ya'yaye da gidaje da dukiyoyi. Na ɗaya. Na biyu, cikin kwanaki 2 da suka wuce mun samu halartar Sandamu, Mai'adua, Ɓaure da Daura. Mun ga hanyoyin da aka ce na ƙarya an yi, mun ɗauko hotunansu. Mun ga makarantu, mun ga asibitoci, wallahi kare baya ci. Ban san idan Gwajo-Gwajo ya yi ƙarfin halin zuwa wannan tour da zai ba. Ban san me zai ga mutanen Daura, Sandamu, Mai'adua da Ɓaure ba, wallahi ban san me zai ga musu ba. Ba hanyoyi, sun mutu gaba ɗaya. Ba makarantun firamare, sakandare sun mutu gaba ɗaya. Ba asibitoci, sun mutu gaba ɗaya. Muna nan muna jiran Gwajo-Gwajo ya tara hakimai, dagatai, masu unguwa, samari, 'yan mata da masu faɗi a ji. Mu ji wani ƙarerai za a yi maku, wace yaudara za a yi maku. An riga an gama yaudara, an gama ƙarya, an gama zalunci, an gama cuta. Ya anso kuɗi na tour miliyan 18, amma dai abin da aka kawo mashi a teburin shi ranar Lahadi, miliyan 15 aka kawo mashi da wasu 'yan ɗoriya, kila an ɗan ciccizga an ba ƙananan ƙananan ma'aikata. Mutanen Daura da Ɓaure da Mai'adua da Sandamu, an ɗauko kuɗinku kuma an zo ganinku. Ƙananan hukumi gaba ɗaya, in Gwajo-Gwajo ya zo, bai zo muku alfarma ba, da dukiyarku ya zo ganinku. Sai ku saurara ku ji wasu ƙarerai zai gaya muku. Ga wannan shirin da muke ciki yanzu. Daga cikin nau'o'in satar da Mustapha Inuwa ke yi, kuma yake ci gaba da yi, yana amfani da jami'an tsaro da ke aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina, yana fitar da mahaukatan maƙudan kuɗi wa'anda wallahi hankali baya ɗauka. Kuma daga ƙarshe zan gaya muku abin da sa hankali baya ɗauka. Yanzu misali, ran 19 ga watan 6, tun 2016 Mustapha Inuwa ke ha'inci yana cuta. Ran 19 ga watan 6, 2016, kawai sai ya farka ya ce, "Mai girma gwamna, ina so ka bani miliyan 740 domin in biya allowance na ma'aikatan tsaro da ke gidan gwamnati. Allowance ɗin June nike so in biya." Mai girma gwamna ya ce a baka. Aka aika ma kwamishinan budget, ya ba da release. Zan saka muku shi za ku gani gaba ɗaya. Aka ba shi miliyan 740 ya biya allowance ɗin ma'aikatan tsaro na gidan gwamnatin jihar Katsina. Allowance ɗinsu, dukkan ma'aikatan tsaron nan masu kallo suna da cibiyoyinsu inda ake biyan su albashi. Duk inda ga ɗan sanda a gidan gwamnati, hukumar 'yan sanda na biyan shi albashi. Duk inda ga soja a gidan gwamnatin Katsina, jihar Katsina, hukumar soja na biyan shi albashi. Duk inda ga civil defense ana biyan shi albashi a ma'aikatarsu. Duk inda ga SSS ana biyan shi albashi. Duk inda ga civil vigilante ana biyan su albashi. Duk inda ga wani ma'aikacin tsaro a gidan gwamnati, ma'aikatar na biyan tsaro. Saboda haka abin da ake biyan su a gidan gwamnati, allowances ne ake ba su. Su ne Mustapha Inuwa ya ce 19 ga watan 6, shekara ta 2016, mai girma gwamna ya ba shi dama kuma aka saka mai kuɗi miliyan 780 da sunan zai biya allowances na jami'an tsaro da ke cikin gidan gwamnatin jihar Katsina. Daga ƙarshen wannan zan gaya muku iya adadin jami'an tsaro da ke akwai gaba ɗaya, kuma zan ba ku lissafin dalla-dalla. Ran 2 ga watan 7, da yake abin daƙiƙanci ne, duk sata sata ce, amma Allah akwai sata ta daƙiƙanci. Idan watan 6 Ka karɓi miliyan 740 cewa za ka biya allowances na jami'an tsaro na wannan watan. Watan bakwai sai ce, "Mai girma gwamna, ya mai girma gwamna, ina neman miliyan 4 da dubu 920, zan biya allowances na jami'an tsaron da ke cikin gidan gwamnati Katsina na watan bakwai." Wannan watan shida ne, 2016, watan bakwai sai ya ce miliyan 4 da dubu 920 ta ishe shi. Haka ya karɓa watan bakwai, amma watan shida ya anshi miliyan 740. Ina nan ina tantance, in na samu takarda ɗaya, to sai na samo takardu guda uku ko huɗu wanda suka yi daidai da ita. Zan ci gaba da tace muku 2016 nan ba shi kaɗai ba ne ba, yana nan ina tacewa, zan ƙara dawo masa. Shekara ta 2017, watan uku, 28 ga watan uku, sai ce, "Mai girma gwamna, ya mai girma gwamna, a bani kuɗi miliyan 4 da dubu 720, zan biya allowance na jami'an tsaro wanda ke aiki a gidan gwamnati." Mai girma gwamna ya ce a bashi, aka bashi kuɗi, aka yi mai releasing. 7 ga watan shida 2017, sai ce a bashi miliyan 4 da dubu 920, shi ma aka bashi. Ha, wata bakwai ɗin ma, ga watan bakwai, sai ce a bashi miliyan 20 da dubu 841, zai biya allowance na jami'an tsaro da ke gidan gwamnati. 28 ga watan bakwai sai kuɗi sai kuma miliyan 40 da dubu 920, su ma zai biya allowance na jami'an gidan gwamnati. 19 ga watan takwas sai kuɗi sai kuma miliyan 56, su ma zai biya allowance na jami'an da ke aiki gidan gwamnati. 17 ga watan tara sai kuɗi suka dawo miliyan 23, su ma jami'an gidan gwamnati za a biya allowance, ba albashi ba. Sannan 10 ga watan goma sai kuɗi sai kuma miliyan 301, su ma allowance ne na jami'an gidan gwamnatin jihar Katsina. 22 ga watan goma sai kuɗi so kuma miliyan 31, su ma allowances ne. Idan aka auna sai a ga cewa ana sata ta daƙiƙanci, wallahi daƙiƙanci ne. Kuɗi su koma miliyan 4, su koma miliyan 20, su koma miliyan 30, su koma miliyan 56, wani lokaci miliyan 780 a wata ɗaya. Za ku ji iya adadin kuɗin da ya karɓa. Shekara ta 2018, 8 ga watan shida 2018, sai ya ce yana buƙatar miliyan 4 da dubu 920, aka ba shi. Ha, yo ai 29 ga watan goma sai ce a bashi miliyan 135, shi ma allowance ne zai biya na jami'an tsaro da ke aiki gidan gwamnati. 16 ga watan goma sai kuɗi sai kuma miliyan 68, su ma zai biya allowance na jami'an tsaron da ke gidan gwamnatin jihar Katsina. Wannan shi ma ba shi ba ne, ba shi kenan ba. Ina ƙara tantance takardun da ke hannuna in tabbata sun yi daidaito ne da wasu takardu, su ma zan dawo musu. 2019, 20 ga watan uku sai ya ce, "Mai girma gwamna, ka bani miliyan 111, 111, zan biya allowance na jami'an tsaron da ke gidan gwamnati." Gwamna ya bashi, aka saka mai kuɗi. Ha, 5 ga watan takwas sai ce a bashi miliyan 40 da dubu 920, zai biya allowance na jami'an gidan jihar, jami'an da ke aiki gidan gwamnati, aka bashi. 6 ga watan takwas kuɗi so kuma miliyan 198, shi ma aka bashi. 19 ga watan takwas so kuma miliyan 10 da dubu 416, shi ma aka bashi, zai biya allowance na jami'an tsaro da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina. 20 ga watan tara ya anshi miliyan 22 da naira dubu 52. 14 ga watan goma 2019 Sai an shi miliyan 94. Su ma akwai sauran takardu, ban gama tantancewa ba. 2020 ina da takardu, amma ga ɗaya nan, 24 ga watan uku 2020 ya anshi miliyan 210. Jama'a, wa'annan fa wanda aka iya tantancewa yanzu kenan, ba ta ba a kansu. Abinda Mustapha ya karɓa gaba ɗaya biliyan 2, ba su kenan ba wallahi, biliyan 2 da miliyan 21 da dubu 629. Mai kallo zai so ya san, to wai iya adadin ma'aikata nawa ne ke aiki a gidan gwamnati, ma'aikatan tsaro su nawa ne gaba ɗaya a gidan gwamnati jihar Katsina? Ga adadinsu. Akwai wanda ake ce ma escort commander, group ɗinsa ne, ana ce musu Echo Charlie, sunansu kenan, coded name ɗinsu, sunansu na ɓoye. Sunansu na yanka escort commandant, group ne, sunansu na ɓoye Echo Charlie. Su nawa ne? Ba su wuce su 10 ba. Sannan akwai Alpha Charlie, sunansu na yanka assistant commandant, sunansu na ɓoye Alpha Charlie. Su nawa ne? Ba su wuce 10 ba. Akwai Scorpion Robot, su ne ke tafiya, su ne duk inda kuka ga gwamna, su ne ke can gaba, su ne ke firgita mai keke, su firgita mai babur, su firgita mai mota, su firgita na ƙasa, don gwamna ya wuce bai samu matsala ba. Su ne Scorpion Robot, su ma ba su wuce su 10 ba. Sannan akwai Jagaba. Jagaba su ne 'yan police CIB, su ne ke zuwa inda gwamna zai je, su za su fara zuwa, su je su gyara wuri, su sa ido, su tabbata komai ya tafi, sannan sai su waya su ce a taho. Sannan akwai wanda ke wata gate ana ce mata Oscar Gate. Su 'yan jagaba ɗin nan ba su wuce su uku ba. Sannan akwai Oscar Gate, gate ce guda biyu, akwai Oscar Gate, akwai kuma exit gate. Oscar Gate mutum biyar ne. Sannan akwai masu gadin main gate, su masu biyar ne. Akwai reception, masu gadin reception su uku ne. Akwai ƙofar da gwamnati ke fita, exit gate, mutum uku ne. Akwai gidan gwamna, su huɗu ne. Akwai gidan gwamna na zama, personal house ɗin shi, su huɗu ne. Akwai Chalet 7, su huɗu ne. Akwai gidan SGS Mustapha Inuwa, su biyu. Akwai gidan Muntari Lawal, su biyu. Akwai gidan deputy governor, su huɗu. In ka tara su gaba ɗaya, su 69 ne. To mu dawo mai lissafi. Idan an anshi biliyan 2 da miliyan 21 da dubu 629 a matsayin kuɗin allowances na mutane 69, don ma lissafi man sauƙi na maida su 70. In ka raba kowace shekara, kowane wata an karɓi, idan ka ɗauki wannan biliyan 2 da miliyan 21, idan ka raba ta da wata 60, wata 60 shine cikin shekara 5, in ka raba da wata 60, kowane wata abin da aka ansa miliyan 29 da dubu 880 da naira 114 da kobo 28 kowace shekara. Idan ka raba kuma kowane wata, kowane wata an anshi miliyan 5 da dubu 776 da naira dubu 82 da kobo 85, which means in ka raba da yawan masu gadin, masu security ɗin nan, ana cewa kowane wata ana ba kowane security allowance na 100,000. Kowane wata ana ba kowane security allowance na 100,000, which means 100,000 sau wata 12, 100,000 sau wata 12, sau shekara 5, sau mutum 70, shi zai baka biliyan 2 da miliyan 21 da dubu 629. Jami'an tsaron gidan gwamnatin jihar Katsina, kun ji abin da Mustapha Inuwa ya riƙa karɓa da sunanku. Lissahin ba a gama ba, tun daga 2016 har zuwa farkon 2020 ya anshi biliyan 2 da sunanku, da sunan allowance ɗinku. Mun ƙididdige cewa aƙalla kowanenku ya kamata kowane wata a bashi 100,000, ko kuma an bashi 100,000. Na tabbatar har ga Allah duk cikinku ba mai ansa 100,000 allowance. Amma Mustapha Inuwa ya mana adalci, ya ce duk kuɗin da zai bada na security sai kun sanya hannu. Muna fatar mu ga sanya hannunku idan lokaci zai yi. Muna fatan mu ga sanya hannunku don Allah ya taimaka mun samu duty roster ɗinku, da waɗanda suke shift da waɗanda ba sa shift. Muna da duty roster ɗinku na sati-sati, na wata-wata. Wasunku, wasu ma sun mutu, wasu ba sa gidan gwamnati, wasu sun bar aiki, amma Allah ya taimaka duk akwai sunayenku na ko'ina, ko daga SSS ne, ko daga Civil Defense ne, ko daga Army ne, ko daga Mobile ne, ko daga Road Safety ne. Dukkanku da ake ansa kuɗi da madadinku wanda kuke aiki a gidan gwamnati ko kuma kuka yi aiki a da, Allah ya taimake mu mun samu sunayenku. Za mu karanta sunayen nan a wani lokaci, wata-wata, sati-sati, shekara-shekara, sai ku ji sunayenku, sai mu gaya muku cewa ku je wajen Mustapha Inuwa ku anshi balance ɗinku. Mutanen jihar Katsina, wallahi wannan shine nau'i na biyar, mun maku na huɗu, wannan shine nau'i na shida na yadda Mustapha ke sata kuɗi da sunan tsaro a jihar Katsina. Mun yi maku na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Wannan shine nau'i na shidda da Mustapha Inuwa ke ɗiba kuɗi, yake sata kuɗi da sunan wai tsaro ko kuma jami'an tsaro. Yaya za a ce ana ma kuɗi irin wannan kisa gilla, ana sata su, ya za a yi a samu tsaro? Yanzu ya jami'an tsaron jihar Katsina, jami'an da ke aiki na tsaro a gidan gwamnatin jihar Katsina, yaya za ku ji a zuciyarku? Ka farka ka taho aiki ƙasa, ka aika ka taho aiki, mashin ɗinka kana ɗarɗar ko mashin ɗinka bai kawo ka gidan gwamnati ko bai zai kawo ka ba. Ka farka baka ci abinci ba sau uku a gidan gwamnati, kuma kana aiki a gidan gwamnati. Ka farka yaron ka bai da lafiya, ₦3,000 na malaria ta gagare ka. Ka aika an yi aikin layya, sallar layya, ba ka iya yin layya, ba ka iya biyan kuɗin makaranta, ba ka iya biyan kuɗin asibiti, ba ka iya wata hidima, ba ka iya taimakon 'yan uwanka. Kana aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina. Kuna gani yadda ake shigowa da buhunna, buhunna, buhunna na kuɗi. Wasu ma da ku ake shigar da kuɗin nan. Abin da aka ce an ansa da sunanku ya gagari ya zo muku. Labari ya zo cikakke cewa wasunku 5,000-5,000 ake baku a wata, wasunku 10,000-10,000, wasu 18,000 takwas, wasu 22,000. Wanda ya ƙure ƙarƙab ne ake ba ₦30,000.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Muna so mu ga voucher, Mustapha Inuwa, muna so mu ga sa hannu wa'annan jami'an tsaro. In ka kasa ba mu voucher, ka kasa ba mu sa hannun jami'an tsaro, to ƙarya ta tabbata a kanka, yaudara ta tabbata a kanka. Ku kuma wanda aka anshi kuɗi da madadinku, in an fi ƙarfinku ba a fi ƙarfin Allah ba. Ku yi ta Allah ya isa, kuma Allah ya isa, kuma Allah ya isa, kuma wallahi Allah zai nuna muku ya isa kafin ya ɗauki rayukanku. Sai ya nuna muku ya isa ya ƙwatan muku ‘yancinku, kuma ya isa ya kassara azzalumai wanda ke zalunta ku. Wallahi mutanen jihar Katsina, babbar annobar da ke fuskantar jihar Katsina yanzu, wadda ta fi komi tsanani, ita ce annobar Mustapha Inuwa Da tsirarin ma'aikata wanda suka kawo Katsina gwiwa, suka talauta Katsina, suka karya Katsina, suka tatike Katsina gaba ɗaya, suka hana Katsinawa zaman lafiya na birni da na ƙauye. Mu ta addu'a, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan azzalumai, mayaudara, maƙaryata, macuta. Mustapha Inuwa, mutane kusan cewa ya saci kuɗi da sunan sojoji manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya saci kuɗi da sunan 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya saci kuɗi da sunan SSS manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya saci kuɗi da sunan civil defense manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya saci kuɗi da sunan 'yan vigilante manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya saci kuɗi da sunan Road safety manya-manya da ƙanana-ƙanana. Kuma bai daina ba, kuma yana cikin yi. Shi yasa wallahi ina da yaƙinin cewa Mustapha Inuwa ba zai tsira da wannan zaluncin ba. Kuma insha Allahu nesa ta zo kusa. In Allah ya yarda, a cikin gaugawa, cikin ɗan ƙaramin lokaci, sai kun ga Mustapha Inuwa warwas a ƙasa, ba da bugu ba, a da hujjoji irin wannan, wa'annan manya-manyan hujjoji da su nike bugunsa, da su zan kai shi ƙasa bi iznillah. Koyaushe idan mutane suka cikin kunci, kamar da mutane suka cikin kunci, in mutane suka cikin damuwa, mutane suka cikin tashin hankali da fargaba, kowa ɗarɗar yake. Kamar yadda mutanen da suka shiga cikin kunci zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, a kashe su, a hana masu ibada, a tare su akan hanya, a sa masu tarko, a yi masu sharri, a yi masu ƙazafi, a hana su ibada, a hana su kasuwanci, a sa masu takunkumi. Sukan yi wata tambaya: mata nasrullah? Yaushe ne taimakon Allah zai zo mana? Ansa da ake bada kullum, kuma ita ce yanzu, shine ala inna nasrullahu qarib. Insha Allah taimakon Allah yana nan kusa kusa ga waɗanda suka cikin kunci da takura da firgici da tashin hankali. Ya Allah, ka kawo mana nasara daga gare ka a cikin gaugawa. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da